عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون.
Ubangiji ce inna lil muttaqina, lalle zai tabbata ga masu takawa, inda rabbihim, a wurin ubangijin su, jannatin na'im, aljanna ta ni'ima. Allah sa mu cikin su. Wannan zai tabbata ne ga masu takawa, su ne masu taka tsantsan a cikin maganganun su ko ayyukan su. In za su yi magana, za su ga wace magana ce ta dace da yardar Ubangiji, wace magana ce kuma za ta jawo musu fushin Allah don su nisance ta. Haka in za su yi aiki, za su ga wani aiki ne ya dace da yardar Ubangiji ko izininsa, wani aiki ne bai dace ba don su nisance shi. Wannan shine haqiqatu taqwa. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Sai Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, kin zai yiwu mu sanya hukuncin musulmai daidai da hukuncin kafirai? Mu sanya sakamakon da za a yi wa musulmi a lahira ya zanto daidai da hukunci sakamako na kafirai? Zai yi haka? Malakum, mai ke gare ku ko masu irin wannan tunani, kaifa tahkumun, ta yaya kuke hukunta haka a cikin zukatanku? Ai ba zai yi ba. Am naj'al allazina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ardi am naj'al al muttaqina kal fujjar? Shin zai iya yiwa mu mayar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari wato kamar waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wataala? Shin zai iya yiwa mu mayar da masu takawa daidai da fajiran mutane ta fuskar sakamakon ranar tashin kiyama? Wato wannan aya kamar mayar da martani ne ga kafiran makan da suke ganin Allah ya ba su dukiya, ya ba su ƴaƴa, ya ba su kwanciyar hankali, sai suke faɗa mummunai yadda kuka gan mu a nan mun fi ku, to haka a can ma mun fi ku. Sai Ubangiji ke mayar musu da martani, ba haka ba ne ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, malakum kaifa tahkumun? Am lakum kitabun, shin ko kuna da wani littafi a hannunku, fihi tadrusuna, wanda a cikin sa kuke karanto wannan bayanin? Kuna da wani littafi da Allah ya saukar ya ba ku cewa yadda aka ba ku dukiya, aka ba ku ƴaƴa da kwanciyar hankali a nan gurin, wa a lahira ma haka za a yi muku, duk da ba ku yi imani ba, duk da kun kafirce? Inna lakum fihi lama takhayyarun. Tsammanin ku kamar yadda idan akwai littafi da kuke karantawa, shin kuna tsammanin lakum fihi a cikin aljanna kuna da lama takhayyarun, duk abin da kuka zaba? Ba zai yiwu ba, ba haka ba ne ba. Lafazin inna lakum fihi lama takhayyarun yana da alaka da kitabun fihi tadrusun, ay tadrusuna inna lakum fihi lama takhayyaruna. Shin akwai littafin da a cikinsa kuke karanta cewa za a ba ku abin da kuka zaɓa gobe kiyama? Ina fata an fahimta. To idan mun ɗauke shi a haka, wanda kan a haka ɗin shine yafi dacewa a ɗauke shi, wato sai mai tambaya yayi tambaya, in dai tadrusuna fi'ili ne wanda yake inna lakum yana matsayin mafu'ulan bihi mansub, to jumla wanda ya kamata ta zanto matsayin mafu'ulan bihi mansub hamzatuha maftuhatun da'iman, ya kamata alhamzata ta zanto maftuha ce, da sai a ce fihi tadrusuna anna lakum fihi lama takhayyaruna. Amma me yasa alhamzarsa a madadin ai mata fataha sai aka yi mata wasalin kasa? Suka ce saboda lamun din da ta zo ta shiga cikin khabar lama, inna lakum fihi lama takhayyaruna. Ya halatta cikin larabci ka ce alimtu annaka aqilun, kaga annaka kai fatahin alhamza. Ya halatta kuma ka zo ka ce daga baya, ko in ce dole ne in ka kawo lamun ta shiga cikin khabar ka ce alimtu innaka la'aqilun, saboda la ɗin nan sai wasalin alhamza ya tashi daga fataha ya koma me? Ya koma kasra. Ina fatan kun fahimta. Wato nan gurin da za a cire lamun a ce inna lakum fihi tadrusun, da sai a ce anna kenan. Am lakum kitabun fihi tadrusuna anna lakum fihi ma takhayyarun, babu lamun kenan. A batun da akwai lamun, tadrusuna inna lakum fihi lama takhayyaruna. Ina fatan kun fahimta. To sai aya ta gaba, sai Allah ya
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك
Lakum aymanun alaina, ko kuma kuna da waɗansu alkawululluka a kanmu da muka ɗaukan muku, muka yi muku su, in ji Allah. Ayman a nan ba rantsuwa ake nufi ba, ana nufin alkawali, saboda akwai alaka ko kusanci da juna tsakanin rantsuwa da alkawali, shi yasa sai a kawo lafazin da rantsuwa yake nufi amma ana nufin alkawali. Shin akwai waɗansu alkawululluka da kuka bi mu bashin su wanda mun yi muku su baligatun masu ƙarfi ila yawmul qiyama, ya zuwa ranar tashin kiyama ne ranar biyan ku wannan alkawalin, cewa za mu ba ku ƴaƴa irin yadda muka baku a nan, za mu baku kwanciyar hankali irin yadda muka baku a nan, za mu baku yalwatan dukiya irin yadda muka baku a nan. Akwai wannan alkawalin tsakanin mu da ku? Allah ke tambaye su kenan. An gane ko? Inna lakum lama tahkumun. Inda akwai wannan alkawali to lallai da abin da kuke hukuntawa naku ne, sai ku faɗa abin da kuka ga dama. Inda akwai wannan alkawalin. Allah ce salhum, tambaye su kai wannan annabi mai girma, ayyuhum bi zalika za'im, cikin su wane ne zai ba da garanti ko tabbas na faruwar ɗaya daga cikin al'amuran da aka tambaya a baya da sigar alamar tambaya. Ina fata an fahimta. Shin akwai littafin da kuka karanta wanda a ciki aka ce za a baku dukiya da yaya a lahira irin yadda aka baku a nan? Waye zai ba da garanti a cikin ku cewa akwai? Kaga babu. Shin akwai tabbas da alkawali da muka ɗaukan muku cewa za mu cika muku wannan alkawalin ranar tashin kiyama? Cikin ku waye zai ba da wannan garanti din cewa Allah ya yi wannan alkawalin? Babu. Salhum, tambaye su a nan duniya kaji, ayyuhum bizalika za'im, cikin su wane ne zai ba da tabbas na cewa akwai ɗaya daga cikin ababen da aka ambata a baya? Za'im ana nufin damin, wane ne zai zama ya ba da lamuni, ya ba da tabbas na faruwar ɗaya daga cikin ababen da aka tambaya da siga ta alamar tambaya a baya. Ina fatan kuna fahimta. Sai Allah ce
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Am lahum shuraka'u, shin ko suna da waɗansu abokanan tarayya waɗanda suka sanya su kishiyoyi ga Allah, waɗanda suke tsammanin za su yi musu rahama yadda Allah ke rahama, za su ji kansu yadda Allah ke jin kai? In har akwai su, falyatu bi shuraka'ihim, to su kawo abokanan tarayya tasu a gani a filin kiyama, in kanu sadiqina, inda gaske ne. Ma'ana babu wanda zai zama wa Allah abokin tarayya kuwa, kamar yadda a nan gidan duniya bai cancanta a sa masa kishiya ba, a ranar tashin kiyama ba wanda zai zama wa Allah kishiya. Dan Allah zai tara mutane gaba ɗaya ya ce da su limanil mulkul yawm, ba mai iya ba da ansa, kowa ya ce lillahi alwahid alqahhar, ga Allah shi kadai wanda yake mai rinjaye. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. A yau kowace rai za a yi mata sakamako ne gwargwadon irin aikin da ta yi tun a duniya. A yau babu zalunci. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Ubangiji mai gaggawar hisabi ne. Shine falyatu bi shirkaihim, inda gaske ne suna da waɗansu kishiyoyi da suka sanya ma Allah, suna tsammanin za su amfane su, to su kawo su in kanu sadiqina, inda gaske suke yi. Yawma yukshafu an saqin, tunatar da su ranan da za a yaye ƙwauri, wa yud'auna ila sujudi, a kiraye su zuwa ga sujada, fala yastati'una, ba za su sami ikon yi ba. Khashi'atan absaruhum, gannansu sun sassauta su, kowa ya sadda kai ƙasa, baya iya daga kai yayi magana. Tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulluɓe su ta ko ina. Wa qad kanu yud'auna ila sujud, alhalin sun kasance a duniya ana kiransu zuwa ga yi wa Allah sujada, wa hum salimuna, suna lafiya kalau suka ki. To za a zo yau a lahira a kiraye su, ku zo ku yi sujada guda ɗaya ku shiga aljanna, duk an yafe kafircin da kuka yi, ba za su iya yi ba. Sai sun tafi kamar za su yi, manzon Allah ce sai su samu gadon bayan su kamar an sa rodi, ba za su iya tankwarawa ba. Mutum yayi yayi a ce a gidan duniya kuna da lafiya ta yadda inda kun ga dama da kun yi kunki, yanzu gashi ku zo ku yi sujada ɗaya ku shiga aljanna, ba za su samu wannan damar ba. Shine yawma yukshafu an saqin, ranar tashin kiyama kenan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa wannan rana da ake kira yawma yukshafu an saq, saq yana nufin ƙwauri. Waɗansu malamai na ƙoƙarin su kautar da ma'anarsa cewa abin da ake nufi da ranar da za a yaye ƙwauri ana nufin ranar wahala, wato kaga tawili kenan, ranar wahala.
Domin daɗi ne ke sa mutum ya yaye ƙwaurinsa ko kuma wahala? Wahala. Sai suka ce kinaya ce Ubangiji ta'ala ke yi dangane da wahalar da ke cikin kiyama, ranar da sai mutum ya tattare kafar wandonsa kenan. An fahimta ko? Kawo ko ba daɗi ne ke sa ai haka ba, wahala ce. To amma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yaye ƙwauri a wannan rana, dukkan mummune su gan shi, su je su faɗi su yi masa sujada, shi Allah ɗin ya ba su dama su shiga aljanna. Kafirai da munafukai irin wanda a nan gidan duniya an yi an yi su yi bautar Allah sun ƙi, da sun gama mummune sun yi sujada sun rabauta da aljanna, sai a ce kuma ku je ku yi sujada ku shiga, sai su taho sai su yi su yi su tankura, sai su kasa tankura gaba ɗaya, wato ainihin gadan bayan sai ya kasance ya sandare, kai ka ce an zuba rodi ne da ɗakin gaba ɗaya ta yadda mutum ba zai iya tankwarawa ba. To kaga a nan gidan duniya ne mutum ya kamata ya amfani da lokacinsa, domin duk abin da a nan gidan duniya aka ce zo ka yi, kana da ikon yi ka ƙi, to a ranar tashin kiyama sai ka gorace a baka dama ka yi, ko da an ce yi ɗin kuma ba za ka iya yi ba, saboda can ba gidan bauta ba ne, nan ne gidan bauta, can gidan sakamako ne. Nan ne ranar noma ɗin, a can kuma sai dai a yi girbi abin da aka riga aka noma, ba can ne kuma za ka yi noma ka yi girbi lokaci guda ba, zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. To saboda haka abin da dai waɗannan ayoyi suke nunawa, ranar tashin kiyama rana ce babbar rana wadda ya kamata mutum ya yi mata tanadinta tun daga nan gidan duniya. Kuma wancan hadisi na cikin Sahih Bukhari ingantacce ne, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabut Tafsir daidai fassara wannan aya, banda shi malaman hadisi da dama sun kawo shi. Abinda kawai nake so in faɗakar, dukkan abin da aka faɗa cikin Alkur'ani ko hadisi wanda ya shafi siffar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abin da ake so kai mummuni ka gaskata Allah cikin abin da ya faɗa, ka gaskata manzon Allah cikin abin da ya faɗa. Amma bayanin yaya hakikanin wannan siffa take, Allah bai ɗora ma nauyin wannan bayanin ba. Amma ka fassara ayar Qur'ani yadda ta zo, ka fassara hadisin manzon Allah yadda ya zo ba tare da kautar da ma'anarsa ba, wannan shine abin da ya zama wajibi a kanka. Ina fata an fahimta. A zuciyarka ka kudurce cewa duk abin da Allah ya jingina ma kansa na ji ko gani ko rayuwa ko ilimi ko kudura ko irada ko hannu ko ido ko dukkan abin da ya jingina ma kansa, to wannan abin lalle yana da shi, amma nashin ya sha bamban da na halittunsa, dan shi ta'ala laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ina fata an fahimta. Kamar yadda na buga mana misali ne a baya, abin da yake mana wahala ne idan aka ce hannu, mu ce Ubangiji ta'ala na da hannu, bayan ko ya tabbatar cikin Alkur'ani, ko a ce kafa, ko a ce kaza, ko a ce kaza. Amma baya mana wahala fa mu yadda idan an ce rayayye, mu ce eh Ubangiji rayayye ne, amma mun manta mu ma rayayyu ne. Idan aka ce ilimi, mu ce eh Ubangiji ta'ala yana da ilimi, amma mun manta a cikin mu akwai malamai, muna da malamai masu ilimi. Idan an ce kudura, mu ce eh Ubangiji ta'ala yana da kudura, mun manta a cikin mu dan adam shi ma yana da kudura irin tasa. Da ji da gani duk mun yadda Allah yana ji yana gani, amma mun manta kuma a cikin halitta ma dan adam yana ji kuma yana gani. Kaga idan matambayi ya tambaye ka da jin Allah da jin dan adam iri ɗaya ne, sai ka ce me? Ba iri ɗaya ba ne ba. Dan shi ta'ala laysa kamithlihi shay. Jinsa ya sha bamban da dan adam, haka ganinsa, haka rayuwarsa, haka iliminsa, haka dukkan abin da ya jingina ma kansa da siffofi. Ina fata an fahimta. Dan haka Imam Malik ibn Anas ya koya daga wajen malaminsa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda ake kira Rabi'atul Ra'ayi, dangane da aka tambaye shi al-istiwa, yaya istiwa yake, a ce al-istiwa ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'ah. To wannan ka'ida da ya bayar ba wai tana takaituwa ba ne akan istiwa'i kadai. Yadda ya halatta ka maimaita wannan magana da Imam Malik ya faɗa dangane da istiwa'in Allah alal ard, to haka kuma zaka faɗa a cikin duk abin da ya shafi sufofin Allah. Idan wani ya tambaye ka Allahu ta'ala yasma'u, kaifa sam'ullah, sai ka ce as-sam'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu. Kaifa hayatullah, ka ce Allah rayayye ne, gashi dan adam ma rayayye ne, sai ka ce hayatullahi ta'ala al haya ma'lum wal kayf majhul was su'alu anhu wal imanu bihi wajib. Haka dukkan abin da ya shafi sifar Allah, wannan ka'idar zaka dora ta kai. Kar ka ɗauka waccan kawai zaka yi amfani da ita ne a babin me istiwa'i, ba babin istiwa'i kadai take amfani ba, za ta shiga da cikin kowane babi inda babu tauhid al-asma'i was sifat ne. An fahimta ko? Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun.